Cikin annashuwa domin mu yi wa kanmu murna, mu kuma yi wa jagoran mu murna a kan cewa yau Allah ya tabbatar ya shekara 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 har 62 a rayuwa. Shekaru 62 na Rabi'u Musa shekaru ne wanda yake ya kamata mu koyi da su, domin duk shekara Rabi'u Musa Kwankwaso, a yadda aka ba mu labari yana yaro, duk shekara abubuwa da yake yi na ban mamaki. Tun daga wannan lokaci aka san cewa Rabi'u Musa Kwankwaso shugaba ne a rayuwarsa. Idan muka ce za mu magana kan Rabi'u Musa Kwankwaso, na tabbatar muku har magariba ba za mu iya gama ba, kuma an ce mu maganganu a taƙaice. Amma ina so gaya muku cewa wannan ɗan taliki muna alfahari da shi, kuma muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu shi a matsayin shugaba. Kuma muna tabbatar muku cewa dukkan halayensa da ake magana a kai halaye ne wanda yake duk cikin wannan doka, kuma alhamdulillah muna aiki da su. Domin a wannan tafiya an san ku, an san da ɗa'a da riƙon amana da jajircewa da son juna da son talakawa da son yi wa talakawa aiki.
An yi zaɓe na fidda gwani babu daɗewar jam'iyyar PDP. To, duk da wannan abin ya faru, muna tabbatar da duniya cewa jagoran mu, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yana nan jini da tsoka kamar yadda aka san shi da amana, taken mu amana. Zai ba da, zai kuma ci gaba da ba da gudunmawa domin samun nasarar jam'iyyar PDP da ɗan takarar shugaban ƙasa, Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa.
Kai Black, kai.